Much. It's a pleasure to be here today to inaugurate our contact and mobilization committee for Anka local government. On priorities is a straightforward thing. Zamfara West is bedeviled by insecurity. None of the six local governments is safe. So anybody who is in leadership position, whether executive or legislative, has no better priority than security. It is only when the region is safe, is secure, that any other thing can prosper. So somebody will tell you that it may not be your function as a senator. I beg to disagree with that. We can legislate, we can ensure oversight on all matters concerning security. So that's one. Second, I am a teacher myself, and I know the value of education. I've seen how education uplifts people out of poverty, out of all sorts of difficulties. So I definitely will invest in education. Just recently, I went to India, and I saw the kind of transformation that happens there. You may know that most of our citizens go to India for healthcare provision. I went for an educational tour, and I saw the kind of educational revolution that is happening there, which leads to a good health system. And I made a promise that if I become a senator representing this zone, I will ensure that one person from each of the 62 wards will be sponsored to India for master's degree. These individuals are going to be the beacons of hope in every community around us. So this way, we create resilience and we look up to the future for that. So this, I will say, are priorities, but definitely we'll also work to improve healthcare system because human development is about education and healthcare. And thankfully, my brother, yeah, who is going to the Green Chamber, inshallah, Pharmacist Ishaka, is a pharmacist. And I'm sure that we can work together to ensure that we can secure this region, we can make education progress, and we can ensure good health to our people.
There is current leadership in the state. What informed your decision to embark into another political party to vying for this seat in this senatorial zone?
Well, the current leadership came on the pedestal of rescue, rescue on matters of security, but that has been relegated to the background. What we see the government today is prioritizing is capital projects, especially in terms of roads. But people are not safe, and nobody is talking about that. Before I came to Anka, I just passed by Jangebe, where I commiserated with the families of two individuals that lost their lives to the insecurity. We don't see the government of the state prioritizing that. And you know what happens in terms of the current government merging with the APC government that has really felt in every ramification. So they have now become together, no more rescue. So we are going to come and do rescue Pro Max, rescue version 2.0, and that is the real rescue.
Za mu yi a Hausance. Gashi akwai shugabannin da ke gudanar da shugabanci kuma a ƙarƙashin wata jam'iyya. To kuma me ya ja hankalinku kuka ganin cewa ya dace ku ƙirƙiro da wata jam'iyya? Sannan kuma idan Allah ya sa kuka ci, wanda fanni za ku bayar da hankali a wajen shugabancin?
To, na farko dai shugabanci ya kasa. Duk shugabancin da ya kasa samar ma mutane da tsaro shine na farko aikin shugabanci. Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba muna magana akan wannan har sai sadda Allah ya kawo mana ƙarshen wannan. Mu an gwada mu a ɓangarora da yawa na rayuwa kuma mun ci nasara. Shi yasa muka shigo siyasa, muna ganin cewa kuma insha Allah wannan babban matsalar ta rashin tsaro za mu iya taimakawa wajen maganinta. Ba za mu yi kwana ba, ba za mu huta ba, sai mun yi maganinta.
Ok, daga ƙarshe da Allah, sanata, gashi idan ka duba za ka ga duk matasa ne shekara 18, 20. Idan ka duba yanzu matasan nan wasu sun koma kawai suna ta harkar a kafofin sada zumunta, sun koma kama Abin nan 'yan banga siyasa misali. To kana cikin manajoji a fannin ilimi a mataki na tarayya, wannan gehen idan ka ci ya za ka yi da su?
Su matasan nan, tun daga masu social media ɗin da masu abin da mai kama da wannan, wanda wasu na ganin cewa ba shi ba ne, ba laifinsu ba ne. Abin da mutum yake da shi yake bayarwa, abin da baka da baka ba da shi. Abin da aka hana musu shine ilimi mai amfani. Za mu tabbatar da cewa sun samu ilimi mai amfani. Da na ji cewa za mu yi wannan taro cikin aji, na yi murna. Har yanzu babu inda nake farin ciki fiye da idan na zo a cikin aji. Za mu tabbatar da cewa an bayar da ilimi mai amfani. Cikinsu waɗanda suka girma ba su samu wannan ilimin ba, insha Allahu za mu yi tsarurruka da za su samu ilimin da ya dace da su na sana'a domin su kula da kansu da yardar Allah.
To Dakta, amma jam'iyyar taku tana haɗe da kuma tattare da matsaloli na shugabanci, gashi kuma yanzu kun ka fara, ya za a yi?
A wannan ai shi ke nuna haske ga jam'iyya. A duk inda kaga ka fara wani abu babu wani ƙalubale, to kai tunanin saɓanin saɓanin haka nan.
Mun gode. Mun gode.